Ya ku shugabanni, ya ku shugabanni a dukkan matakai, ya ku shugabanni a dukkan matakai, ku riƙa adalci ga waɗannan kwashin shugabanta. Ku riƙa adalci ga al'ummar da Allah ya sa ta ƙarƙashin ku. Ku riƙa adalci da al'ummar da Allah ya sa ta ƙarƙashin ku. Ku sani wallahi ba komai kuka fi su ba. Ku sani al'umma tana cikin tashin hankali, tana cikin matsayi mummuna, wasu suna cikin tashin hankali yanzu haka wallahi ba za su iya wannan idin ba. Wasu kuma suna cikin kakanikayi ko na rashin lafiya ko na rashin yadda za su rayu. Ba ku sani, ku ji tsoron Allah, duk abin da shugaban al'umma suke ciki na damuwa ko tashin hankali wallahi sai an tambaye ku gobe kiyama. Da haka ku yi adalci tsakaninku. Ku riƙa tuna cewar al'ummar da suka Allah ya sa ta amana tsakaninku tana cin wani hali, ba a zaɓe ku don kawai ku riƙa tafiya umara ko kuma ku ɗebi iyalan ku tafi umara ko ku riƙa holewa ba. Al'ummar nan da ke cin wannan yanayi na rashin tsaro ko talauci ko kunci ko rashin lafiya, wallahi duk abin da kowa ya samu, in dai akwai sakaci daga hukuma ko daga wanda yake mulkin ko na mazaɓar ko na yankin ko na ƙaramar hukuma ko na jihar ko na ƙasar ko na ina ne ma dai, in dai Allah ya baka shugabanci, wallahi tallahi kana da haƙƙi, gobe sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama a kansa.